Bismillah, bismillah.
A to, ni dai a kullum ina jaddada cewa shi fa an ce shari'a saɓanin hankali ne. Matuƙar ka yi ƙaran da babu hujja, babu yadda za a yi ka samu hujja fa. Kuma ni ina tunasar da duk wani mai shaurare ko mai zuwa wannan kotu ya sani, a baya ma shi Ƙaura sun yi shari'a fa da tsohon gwamna na kai da ya kada shi, wanda har Supreme Court an tafi, mi ƙaran ce ta yi tasiri ne? To a yadda wancan ba ta yi tasiri ba, wannan ƙara ma kurin ɓata lokaci ne. Lauyoyi da 'yan siyasa sun samu hanyar cin abinci ne kurin. Ana yawo da hankalin iyayenmu mutanen karkara. Amma ina tabbatar duniya ba su da case, ba su da case, ba su da case. Ai na faɗa ko tambayin da kamin kwanan baya, ƙarfin gwiwa na duk ƙaran da ka ce ka yi shi ba ka da hujja, to fa kotu fa da hankalinta, kuma shari'a saɓanin hankali ne. Shi ne ƙarfin gwiwa mu. Maguɗi dai suka yi ƙara, maguɗin nan ba a yi ba, ko babu hujjan yin wannan ƙara. Ni shi ne ƙarfin gwiwa na a kullum. Na tabbatar mai girma gwamna, da izinin Allah, mere ba zai ga ci an yi defeating ɗinsa a wannan shari'a ba, saboda yana da hujja, kuma akan hujja aka yi. A baya ma an yi da can Supreme Court an tafi, a lokacin ma ya kada gwamna ne akan gadansa, ba ma yanzu da shi ne akan gadon ba fa. Saboda haka kurin babu case a wannan case, insha Allahu rabbi.